Ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 4 agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International kuke sauraro kan mita 16 gajeren zango.
Nasiru Sani.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa a shirinmu na maraice ga kanin labaran duniyar. Shugaban Najeriya ya amince da Naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashin ma'aikata a ƙasar. Sannan 'yan sandan Kenya sun haramta gudanar da zanga-zanga kwata-kwata a Nairobi, babban birnin ƙasar. Sai kuma shugaban Amurka Joe Biden da ke fama da matsin lamba bisa kiraye-kirayen ya janye daga takarar zarcewa da akan kujerar shugabancin ƙasar. To sai a gyara zama don sauraron cikakkun labaran. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da Naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi a ƙasar. Khamis Sale na ɗauke da ci gaban wannan labarin.
Ministan yaɗa labaran Najeriya Muhammad Idris ne ya bayyana hakan a fadar shugaban ƙasar da ke Abuja, inda ya ce shugaban ya bayyana hakan ne a lokacin wani taro da ya da shugabannin ƙungiyoyin ƙwadagon ƙasar da suka hada da Comrade Joe Ajaero na NLC da kuma Festus Osifo na TUC. A cewar ministan, duk bayan shekaru 3 shugaba Tinubu ya yi alkawarin yin bitar mafi ƙarancin albashi a ƙasar. Kawo yanzu dai ƙungiyoyin ƙwadagon na Najeriya ba su ce komai dangane da wannan mataki da shugaba Tinubu ya ɗauka ba. Kafin wannan mataki, a baya gwamnatin Najeriya ta bayyana Naira 62,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi, matakin da tuni ƙungiyoyin ƙwadagon ƙasar suka ƙi amincewa da shi tare da barazanar tsunduma yajin aikin tsawon kwanaki 30 muddin majalisar dokokin ƙasar ta amince da shi.
Har ila yau muna Najeriya dai, inda wasu masu ruwa da tsaki a taron tsare-tsare na hukumar shirya jarrabawar shiga makarantun gaba da sakandare ta JAMB na shekarar 2024 kan gudanar da harkokin ilimi a Abuja, fadar gwamnatin ƙasar, sun ki amincewa da sabon tsarin shekarun shiga makarantun gaba da sakandare na shekara 18 da aihuwa. Bayan da ministan ilimi na ƙasar Farfesa Tahir Mamman ya bayyana hakan a wajen taron, ya matsi dai ya kaure saboda nuna rashin amincewa da wannan kuduri. Mahalarta taron dai sun yi gunaguni, wadda hakan ya tilasta wa ministan dakatar da jawabinsa da nufin sai an samu nutsuwa kafin ya ci gaba, wadda hakan kuma bai iya samuwa ba. Gwamnonin jamhuriyar, wato gwamnonin jam'iyyar adawa a Najeriya, wato PDP kenan, sun nuna adawa kan halin matsin lamba da al'ummar ƙasar suke ciki. Ƙungiyar gwamnonin PDP a yayin taron su na kwanaki 2 a jihar Enugu sun fahimci yadda halin matsi da talauci ke damun 'yan Najeriya. Karibullah Abdulhamid na Madobi ya tsara mana rahoto a kai.
A cikin takardar bayan taro da shugaban ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar adawa a Najeriya PDP Bala Muhammad ya sanya wa hannu, ƙungiyar ta ce jam'iyya mai mulki a ƙasar APC ta damalmala dukkanin ci gaban da jam'iyyar PDP ta samar a lokacin da ta yi mulki tsawon shekaru 16. Ƙungiyar ta ce 'yan Najeriya da ke rayuwa a matsin tattalin arziki na fatan ganin an koma tsarin baya, wato lokacin mulkin jam'iyyar PDP. Shugaban ƙungiyar gwamnonin kuma gwamnan jihar Bauchi ya ce sun lura Najeriya na nufar wani yanayi nasu kurkucewar lamura, don haka ba za su taɓa barin haka ta faru ba. Da take taɓo batun mafi ƙarancin albashi, ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar adawar a Najeriya ta nuna goyon bayanta ga ƙungiyar ƙwadago kan buƙatun da ta miƙa wa gwamnatin tarayya. Ta ce ya kamata a bawa 'yan ƙwadago mafi ƙarancin albashi da ya kamata. Akan batun hukuncin kotun koli dangane da 'yancin ƙananan hukumomi kuwa, ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar adawar a Najeriya PDP ta ce za ta ci gaba da biyayya ga kundin tsarin mulkin ƙasar. Ƙungiyar ta yi kira ga 'yan Najeriya da su kaucewa duk wani abu da zai iya janyo taɓarɓarewar doka da oda.
To bayan wannan kuma muka shiga Najeriya, gwamnatin sojin jamhuriyar ƙasar ta sanar da rage farashin man fetur, inda ta ce ragin zai fara ne daga ranar 23 ga wannan wata da muke ciki na Yuli akan dukkan gidajen man da ke faɗin ƙasar. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Super 91, 499 francs CFA le litre.
Sanarwar ta zo ne a bazata cikin daren jiya, wadda tun ranar 22 ga watan jiya aka kafa kwamitin da zai duba wannan ragin, amma shiru kake ji. Sai dai al'umma da dama ba su gamsu da wannan ragin ba, kamar Bashir Mai Daura.
Wannan da ragi bai yi ba gaskiya. Kadiba jihohi kusan guda shidda ga duk kusan man Najeriya ne suke ɗauka, kuma yanzu man Najeriya ana shanya 80, 85. To ka gani kenan kamata ta a ce ragin ya yi haka.
A ɓangaren Abubakar Usman kuwa nuna gamsuwa ya da sabon ragin da ya ce jama'a za su samu sassauci.
Yayi tunda tashin farko ne, ba gaba ɗaya za a sauka ba, sai a bi daki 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 daki. In za a ragewa da kaɗan kaɗan za a ragewa, sai an gwada an ga eska akwai ribar ragewar da aka yi.
To sai dai masu motocin dakon kaya ta bakin Audu Kiriyos akwai buƙatar gwamnati ta sake duba ragin, kasancewar ragin jika 30 kaɗai yayi kaɗan.
Na farko dai ba kaya ke da kwai ba wanda mutane za su kai da kawo musu kansu ana ɗauka. Mu masu mai motoci, abin da ya dace a rage a maida shi kamar 100, 110. Duk da wannan abun baya da za a yi farashi ya sauka na ɗaukar kaya. Kenan kaga har yaushe abin zai dawo musu kan talaka.
Ragin ya shafi man fetur da aka rage wa dala 9 ta sefa daga sefa dala 108 zuwa dala 99, sai man diesel daga sefa 134 zuwa 124, wato ragin dala 10 kenan. Rukayya Abba Kabara, RFI Hausa.
Sau a wani ɓangare kuma, ƙasar Nijar da ƙasar Turkiyya sun sa hannu akan wata yarjejeniyar hulɗa a fannin mai da kuma iskar gas. Haka zalika ƙasashen biyu sun amince da ƙarfafa hulɗa ta fannin tsaro, kasuwanci da kuma wasu fannoni irin su kiwon lafiya da ilimi. Kasashen biyu sun amince da wannan yarjejeniya ce a ƙarshen wani taro da aka kammala a jiya tsakanin tawagar jami'an gwamnati ta Turkiyya da gwamnatin Nijar ƙarƙashin jagorancin Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine. Ga kaɗan daga cikin kalamansa.
Je voudrais donc exprimer à votre haute délégation la reconnaissance du Niger et de son peuple.
Ina son in sanar wa wannan muhimmiyar tawaga godiyar gwamnati da al'ummar Nijar saboda tallafin da ƙasar ta Turkiyya ke bawa Nijar kulli yaumin. Muna da kyakkyawan fata game da hulɗar da ke akwai tsakaninmu saboda ƙasashenmu na ƙunshe da ɗimbin arzikin ma'adinai irin su mai da iskar gas da dai sauransu. Muna fatan 'yan kasuwar ƙasar ku za su zo su saka jari a cikin ƙasarmu Nijar. Za a yi muku dukkanin wani sassaucin da ya kamata. Haka zalika, ina fatan za a yi kyakkyawan hulɗa ta masana'antu, musamman a fannin zartar da duk wani kwangila a cikin lokaci. Sannan kuma ina son in yaba wa hulɗar da ke akwai tsakanin ƙasashen Nijar da Turkiyya, musamman ta fannin tsaro. Ganin muhimmancin wannan hulɗa ne ma manyan hafsoshin soji na Nijar da dama suka halarci wannan taro.
Que vous êtes à mesure de nous les assurer puisque vous le faites déjà.
Fassarar kalaman Firayim Ministan Nijar kenan Ali Muhammad Zain. Wannan shiri na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. 'Yan sandan Kenya sun haramta yin zanga-zanga a babban birnin ƙasar wato Nairobi har illa masha Allahu bisa zargin ɓata gari na shiga cikin wasu tattakin domin taya wato taya barna bari da kuma hargitsa al'amuran al'umma. Ga rahoton Abdulkadir Haladu Kiyawa.
Matakin na zuwa ne 'yan makonni kaɗan bayan da aka gudanar da zanga-zangar adawa da gwamnatin shugaba Ruto sakamakon wahalhalun rayuwa da matsin tattalin arziki. Akalla mutum 50 ne suka mutu yayin zanga-zangar da aka kwashe makonni ana gudanarwa a ƙasar, wadda ta samo asali daga shirin ƙarin haraji da shugaban ƙasar William Ruto ya yi aniyar yi. Kazalika duk da matakan da shugaban ya ɗauka da suka hada da janye ƙudurin da kuma sauke ɗaukacin ministocinsa, amma har kawo wannan lokaci matasan ƙasar na ci gaba da gudanar da zanga-zanga kan cewa sai shugaban ya sauka daga kujerarsa, abinda ake kallonsa a matsayin yin miƙar da ta wuce tsayin mayafi. Kasancewar akwai ƙasashe kamar Najeriya da zanga-zangar ma ba a ƙyale masu yi su gudanar cikin salama. Masu fafutuka a ƙasar ta Kenya su ma na ta kiraye-kirayen cewa sai shugaba Ruto ya yi murabus tare kuma da yin gyare-gyare a tsarin gudanar da gwamnati, wadda suka yi zargin cewa akwai lum'a a ciki.